Matakin da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ɗauka na dakatar da haska wasu fina-finai masu dogon zango na ci gaba da yamutsa hazo a masana'antar tare da janyo martani masu cin karo da juna daga masana harkokin doka da kuma masu sha'awar fina-finan Hausa. Hukumar ta kafa hujja da cewa matakin ya biyo bayan karya wasu ƙa'idoji da kuma rashin samun izini daga gare ta domin haska waɗannan fina-finan a intanet da kuma kafafen talabijin. Batun da masu shirya fina-finan da dokar ta shafa suka yi watsi da wannan matakin. To domin tattaunawa a kan wannan batu a shirinmu na Gaskiyar Magana, mun gayyato muku Abdullahi Sani Suleiman, jami'in yada labarai daga hukumar tace fina-finan ta jihar Kano. Kazalika akwai Nasir S. Gwarzo, producer kuma shugaban ƙungiyar marubuta a Kannywood. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
To, barkanku dai masu kallon mu da sauraron mu.
Yawwa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Amma Nasir Gwangwazo ne, ba Gwarza ba.
Gwangwazo, haka, afuwan, Nasir Gwangwazo. To madalla, idan na fara da kai Abdullahi Sani Suleiman, kwatsam sai kuka fidda sanarwar kun dakatar da haska wasu fina-finai da ake yada masu dogon zango kusan sama da 20. Za ka iya a taƙaice ka gaya mana menene dalilin ku na ɗaukar wannan mataki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So kamar yadda sanarwar ta gabata a cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Almustapha ta ɗauki matsaya na ta dakatar da wasu fina-finai har guda 22 a bisa karya dokokin hukuma da suka yi, wanda hakan ya zama dole kasancewar ita hukuma ta zauna da manya-manyan jami'anta da suka haɗa da daraktoci da kuma su lauyoyi da suke ba hukumar shawara na cewa wane mataki ya kamata a bi ganin cewa an tabbatar da dokar da ta kafa wannan hukuma. A yi min afuwa, zan ɗan dawo baya kaɗan. Kamar yadda kowa ya sani, ita kanta hukumar makasudin kafa ta, an kafa ta ne tun a shekara ta 2001 lokacin tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Manufar kafawa, kamar yadda kowa ya sani, an sassamu ƙalubale da 'yan masana'antar Kannywood, watakan masu shirya fina-finai, wanda mu da lokacin da za mu bayyano shi, amma duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano ya san irin matsalolin da aka ringa samu da su masu harkar shirya fina-finai a jihar Kano, ko na ce arewacin Najeriya, fina-finan da ake yin su da Hausa, wanda kusan kai tsaye za mu iya cewa cibiyar shirya wayannan fina-finan kacokan za ka iya cewa jihar Kano ne. A saboda haka tun a wancan lokacin aka yi basa aka ita hukumar domin tsaftace ayyukansu tare kuma da bujiro da wasu hanyoyi da ake ganin zai haɓaka masana'antar ya kawo ci gaba. So kwatsam kuma a zuwan shi Alhaji Abba Almustapha yau kusan shekara ɗaya da rabi ko kace shekara 2, ba wanda ya ji kanmu dangane da wani magana da ake yi na cewa a dakatar da wani fim ko a yi waye-waye da sauransu, amma mu muka san irin ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na hukuma, irin ƙorafe-ƙorafe da muke samu daga ɗaiɗaikun al'umma akan wasu abubuwa da suke ganin cewa bai kamata a ce akwai hukuma ba, bai kamata a ce a jiha irin ta Kano, jiha ta addinin Musulunci da take kuma da tarbiyya ta al'ada mai kyau ta Malam Bahaushe, wadda kacokan za ka iya cewa ma kusan ita ce alƙibla ta arewacin Najeriya ta cibiyar Hausa, a ce kuma a jihar Kano, 'yan jihar Kano mafiya yawancin masu sana'an nan, musamman su furodusoci, alhamdulillah ga wanda kuka gayyato ma shi ma ɗan jihar Kano ne, a ce kuma akwai irin su wanda suka tarbiyyantu da tarbiyyar addinin Musulunci kuma suke da cikakken tarihi na al'ada ta Malam Bahaushe, a ce kuma ana ganin wasu abubuwa daga gare su, suna shirya fina-finai waɗanda za ka ji wasu kalaman babu daɗin ji, wata shigar da ake yi babu daɗin gani, da kuma wasu abubuwa wanda da yawa mutane ba sai an faɗe su ba sun san babu daɗi. So mun zazzauna.
Idan na fahimce ka, Malam Abdullahi, shigar da ake yi a fina-finai da kalamai suna na daga cikin dalilan da yasa kuka dakatar da haska waɗannan fina-finan?
A'a, ai ba kirawun nake baki. Wannan yana daga cikin dalilai, amma babban makasudin ai shi na gaya miki, kowa ya san makasudin da yasa aka kafa ita hukumar shine tsaftace a kalamai, shiga da kuma dukkan wani abu da ake ganin cewa ya ci karo da tsari na tarbiyya, al'ada ko kuma koyarwa ta addinin musulunci. To kwatsam cewa kawai wayannan fina-finai da aka fara yin su masu dogon zango da suna kawowa, mafi yawancinsu suna kawowa a tace musu wannan fina-finai kamar yadda dokar hukuma ta tanada cewa ba za ka yi wani fim ba ko waƙa ko rubutu da dangoginsu ba tare da ka kawo ita hukumar ta tantance wannan abubuwan ba, ta ga cewa ya dace ma ya je ga kunnuwan al'umma, ya dace ya je ga idanun al'umma ba, da yawansu suna kawowa. To kwatsam da aka fara fim ɗin nan masu dogon zango, da yawa sun da fina-finan suna da yawa, ai ba magana fim ce guda 22 ba. Yanzu fina-finan da ake yi masu dogon zango muna nan da su sun kusan kai kusan guda 100 da ake yi, da yawa wasu suna kawowa. To amma wa'annan ɗin ma wasu da suna kawowa, to amma kawai kwatsam sai gajiya suka yi ne ba mu sani ba, ko kuma gani suke yanzu an zo wani lokacin da suke ganin shi kamar shugaban yana da irin ma'amala ce shi ba zai iya kama su ya ɗaure su ba ne ba, kamar yadda a baya an samu irin waɗannan matsalolin na wasu sun karya doka kuma doka ta yi aiki a kansu, suke ganin kamar shi yana da irin ma'amalar da shi ba zai iya haka ba, kawai sai suka yi watsi suka daina kawa, suke ganin kamar ma ita hukumar ma yanzu ba za ta yi aikin ta ba. Mu kuma a matsayin mu na hukuma mu muka san irin ƙalubale na korafe-korafe da muke samu kan irin waɗannan abubuwa da mutane suke ganin cewa bai dace a ce akwai hukuma ba, a ce kawai kuma kwatsam sai an ga ganin abubuwa haka, to meye amfanin hukumar ba ta aikin ta? Kuma bara in gaya miki wani abu guda ɗaya, hajiya. Yanzu duka daga cikin waɗanda suke yin irin waɗannan ƙorafin, duk wanda kika ce ya kawo miki lasisi na shekara ɗaya da ya kawo aka tantance masa fina-finan da yake, ba za su iya kawo miki ba. Ni ina cikin hukuma, na san abin da
Zan sake zan sake zan sake dawowa a gare ka, Malam Abdullahi. Bari mu je ga producer Nasir S. Gwangwazo. Producer, kaji zargin da ake muku na karya doka na ƙin kai fina-finan da kuke yi domin a tace su. Haka kuke gudanar da aikin ku ba tare da kun bi doka ba?
Wato abin da nake so na farko mu gane shi ne, ita doka idan ana maganar doka to kowa yana da haƙƙin ya bi wannan dokar. Da su waɗanda suke wato a matsayin masu yin sana'a da kuma ita kanta hukumar akwai buƙatar a ce ita ma tana bin doka. Waɗannan matsaloli da suke tasowa matsaloli ne waɗanda suka shafi kamar dokoki na ƙasa da kuma na jiha. Amma abin da muka fahimta shi ne akasari ita ɓangaren wato hukumar tace fina-finai ta jiha ba ta damuwa da abin da ya shafi wato dokokin Najeriya. Takan kalli kanta ne kawai ta ga mene ne a ƙasa. Yanzu misali da aka yi maganar abin da ya shafi waɗannan series da ake magana waɗanda muka yi kuma ake haska su. Akwai dokoki a Najeriya waɗanda suka yi magana kan abin da ya shafi broadcast. Waɗannan abubuwa ba ita wannan hukuma ba ta da haƙƙi a kansu. Ko da za ka ce in mutum kamar misali ya yi fim zai kai shi sinima ne, to jiha tana da haƙƙi a kai. Amma abin da ya shafi yanzu kamar wannan program da muke na talabijin sai a ce ba za a iya haska shi a Kano ba. Yanzu ai magana muke yi. Sun yi doka sun ce za a rinƙa wato kawo abin da ya shafi broadcast. Alhali a Najeriya akwai dokoki na NBC wanda su suke kula da waɗannan. Yanzu wannan program ɗin da muke a bisa umarnin da wannan hukuma ta bayar ya kamata a ce kafin a nuna shi in dai a jihar Kano za a kalla sai an kai wannan hukumar sannan za a nuna shi. To ka ga abu ne wanda ba zai iya yiwuwa ba. Abin da ya shafi talabijin haƙƙi ne wanda ya shafi hukumomi na ƙasa, bai shafi hukumomin jiha ba. Amma idan da kamar a ce cewa aka yi fim ne wanda yake na series na kai feature film wanda a da kamar yadda ya faɗa ya ce ai da ana kawo fina-finai, haka ne, saboda feature films ne waɗanda za ka iya zuwa ka kai su sinima a kalla. Sinima kuma gida ne wanda aka gina shi a cikin jihar wanda za a iya nuna shi a ciki. Amma in aka ce talabijin, Abu ne wanda ya shafi ƙasa gaba ɗaya ko duniya gaba ɗaya, domin akan satellite ake nuna. In aka ce YouTube, abu ne wanda ya shafi jiha, wanda ya shafi jiha, ya shafi ƙasa, ya shafi duniya gaba ɗaya. Jiha ba ta da haƙƙi akan waɗannan abubuwa. Domin mun yi magana ma da lauyoyi. Abin da lauyoyi suke magana shine abin da ya shafi intanet exclusive legislation ne. Wato abu ne wanda jiha ba za ta iya yin doka a kansa ba sai dai tarayya. To mu a tsammanin mu shine gwamnatocin jihohi.
Kana nufin producer, kana nufin wannan mataki za ku kalubalance shi kenan a gaban hukuma, a gaban doka?
Ina tabbatar miki da cewa akwai producers waɗanda lalle ne za su je gaban kotu akan wannan domin a nemi fassara daga kotuna cewa ita wannan doka da hukumar tace fina-finai ta Kano ta yi, shin tana da hurumin ta yi ta ko ba ta da hurumin ta yi ta? Domin abu ne wanda masana suke magana cewa ba ta da hurumi a kansa. Inda lokacin da ake yin feature films ne, wato fina-finai masu gajeren zango wanda ake yin sa a gama, to tana da hurumi domin za a kai shi kamar sinima ne ko gidajen kallo a kalle su. Amma abin da za a kai shi gidajen talabijin na wato satellite ba ta da hurumi a wannan. Abin da za a kai shi intanet ba ta da hurumi. Wato abubuwa ne masu wahalar sha'ani. Ita doka in aka ce doka ce sai an yi haƙuri wajen bin ko tai maka daɗi ko ba tai maka daɗi ba. Amma yanzu misali in hukumar misali yanzu kamar hukumar tace fina-finai ta ce tana son duk wanda zai fita fim a jihar Kano sai ya je ya nemi permit.
Haka za mu za mu sake
Wannan tana da hurumi, kuma ana zuwa duk fina-finan nan da ake yi in dai a Kano za a yi ana neman permit na shooting permit, suna bayarwa kuma ana fita a je a yi. Amma tace shi mu muna ganin ba ta da hurumi.
To madalla. Malam Abdullahi Sani Suleiman, kaji wannan mataki naku za a kalubalance shi a gaban kuliya. An ce ba huruminku ba ne na ku dakatar da ire-iren waɗannan fina-finai masu dogon zango. Saboda ƙarancin lokaci da na so ka mai da martani akan wannan batu, amma zan je ga tambaya ta ta gaba. Wani mataki ake a kai a yanzu domin lalubo bakin zaren magance wannan matsala?
To a dai da dai akwai ƙarancin lokaci, amma na so kin ɗan bani dama kaɗan na ɗan yi masa wata tambaya. Na farko ya yi maganar dokokin ƙasa kamar maganar NBC da ya yi da kuma kamar ko su National Film da ya yi magana, National Film da ya yi magana a kansu. To su suna kai wa NBC sun gaya musu cewa a ita hukumar tace fina-finai ba ta da hurumin da za ta bibiyi ayyukansu, na farko kenan. Sannan na biyu kuma su National Film ɗin, tunda magana yake yi ta ƙasa, suna kai wa zai iya kawo miki shaidar National Film ta taɓa tace musu fim na wata 6 ma, ba ma na shekara ɗaya ba zai kawo ba sa kawo. To in kin fuskanci maganganun da suke yi da yawan su gaskiya doka ce ba sa so su bi, so suke kawai a ci gaba da tsarin da aka ɗauko na can baya na taci barkatai, kawai kowa ya je ya yi fim ɗin shi ya sa duk abin da ya ga dama ya sake shi ba tare da hukuma ta gani ba. Wanda kuma idan ana haka ni ina ganin ya kamata su yaba wa Alhaji Abba Almustapha domin ɗan masana'antar ne kuma su yake taimaki masana'antar. Domin wannan tsarin da suka ɗauko yanzu na su yi fim kawai su sake shi ba tare da hukuma ta tantance ba, idan suka ci gaba da yin wannan abubuwan to al'umma za su daina kallon fina-finan su, kuma masana'antar nan ta durƙushe su suka fi yin asara fiye da kowa, fiye da shi Abba Almustapha. Tunda ina ganin shi mafi akasarin abubuwan da yake yana yi ne domin ya haɓaka ita masana'antar. Saboda mutane suna kawo ƙorafe-ƙorafe da yawa, akwai in da a ce yanzu za mu iya fito da irin ƙorafe-ƙorafen da mutane suka kawo, na tabbata wannan mataki da Abba Almustapha ya ɗauka sai sun haɗa masa wani walima ta musamman domin yaba masa akan ceto abin.
Za ka iya lissafa mana guda biyu daga cikin waɗannan ƙorafe-ƙorafen saboda ina son ya ba da amsa.
To na farko dai mutane da yawa musamman malamai na jihar Kano wanda su ne suka fi turo mana irin wannan ƙorafe-ƙorafen suna yin magana akan
Idan ka ce malamai, me kake nufi, malaman addini ko malaman koyar da ɗalibai?
Ai malaman addini ai su ma suna cikin malaman koyar da ɗalibai. Ai duk wani wanda yake koyar da ilimi wala na addini.
Ina nufin na makarantar okay, to. Amma zan
Eh, ai in aka ce malami ai kalmar ta ɗauki kowa, shi dama malami ai mai ba da tarbiyya kenan, ko ba haka ba?
Haka.
So sun haɗa da malamai na addinin musulunci, Hatta na malamai na ɓangaren addinin Kiristanci da kuma malamai na karatun zamani wanda aka sani da boko, musamman jami'o'i a sashin a department da yake koyar da yaren Hausa da kuma ɓangaren da suke koyar da aikin jarida, duk muna nan da rubuce-rubucensu akan cewa ya kamata mutanen nan a yi musu gyara, musamman kamar tambaya da ke min guda biyu, wani sa'in yanayin shiga da ake yi misali, da kuma yanayin kalamai da ake yi wani sa'in, ko rawa da ake yi, ya kamata a ce ga yadda ya kamata ya zama, ga yadda ya kamata ya zama. To kin ga kuwa irin waɗannan abubuwan, in dai har masana da malamai za su ringa yin magana, al'umma ɗaiɗaiku na gari yanzu da za ku je ku yi abin da Bahaushe yake cewa ko turinka nawa, ku zagaya kan titi ku ce wani irin matsaloli suke gani a cikin fina-finai ya kamata a gyara. In kuka ɗauki wannan project ɗin shekara ɗaya ta yiwu ba za ku gama ba, saboda mutane za su ta ba ku irin waɗannan observation da suke gani. Mutane suna ƙaunar fina-finan Hausa 100%. To amma akwai gyararrakin da su ma suke ganin su a matsayinsu na 'yan kallo, ga irin abin da ya kamata a ce an yi, ga irin abin da magana ake ta Hausa, ta yaren Hausa, magana ake yi ta kalca ta arewacin Najeriya, ko in ce duk ƙasashen duniya da suke amfani da yaren Hausa. Kin ga ya kamata a ce an ga reflection na irin wannan abubuwan ana nuna su da shauransu. Ba za ka zo ka ce wai kana yin fim ɗin Hausa ba, amma kuma kana nuna wata al'ada ba ma ta Bahaushe ba, ko kana shigo da wasu kalamai wanda ya saba da koyarwa ta addinin Musulunci ko kuma al'ada ta Malam Bahaushe. To duk irin wannan gyare-gyaren ne yanzu da yawa fina-finan da ba a gyara su ba, ba zai yiwu in kama sunan fim ba. Amma yanzu akwai fim ɗin da wallahi akwai wanda suka ce matsawar ba ɗauki mataki akan wannan fim ɗin ba, to za su yi national protest akan wannan abubuwan, kuma dole ne sai gwamnati ta duba wannan abubuwan. Ba zai yiwu a ce a ƙasa irin ta arewacin Najeriya a ce an ban mutane suna irin wannan fina-finai da sunan cewa wai suna wakiltar yaren Hausa ba.
Amma da zan so da zan so ka da zan so Malam Abdullahi, da zan so ka gaya mana sunan wannan fim din, saboda idan har mutane ne al'umma kace suna kawo muku korafi, za su iya yin shari'a akan wannan. Kaɗan gaya min wani fim ne wannan ake aka.
A'a, ai lokaci zai yiwu, ai lokaci zai yiwu, saboda a yanzu ma akwai kamar magana da ke wasu suna cewa za su ɗauki matakin shari'a kan wannan matakin da aka ɗauka. To mu ba ma fata ta kai mu ga haka, amma ta yau idan ta kai mu da haka, idan Allah ya sa akwai irin waɗannan fina-finan, to mutane za su ji kowane fim ne, kuma ga kuma irin takardun da aka kawo mana da yake a hannunmu akan irin waɗannan fina-finan. Ai mu so muke masana'antar ta ci gaba. Burin mu masana'antar ta zanto tana yin kwamfutin da Nollywood, a ce ita ma ana kallon fim ɗin a ko ina. Za ka iya kallon fim da 'ya'yanka, za ka iya kallon fim da jikokinka, ka kawo fim ka bi ka'ida, ka kawo certificate a ta, ai ko ba komai martaba fim ɗinka ce a ce ga wani shaida daga hannun gwamnati cewa ta yarda da wannan fim ɗin naka, ka je ka saka shi a ko ina a gani. Sannan magana ta biyu da nake so na yi dangane da wannan maganar da ake yi na cewa wai kamar ko hukuma ba ta da mu, mun zauna da hukumar NBC kuma muna da kyakkyawar alaƙa da ita National Film. Duk wannan matakan ba mu ɗauke su ba ne ba sai da goyon baya na irin su NBC ɗin, cewa irin waɗannan abubuwan ya kamata hukuma a ce ta tsaya a kansu, domin abubuwa ne da za su taimaki ita masana'antar Kannywood ɗin, abubuwa ne kuma da za su fitar da daraja ta jihar Kano. Sannan dangane da maganar da yake yi misali cewa wai ko wasu suna maganar cewa wai ai fim aka saka shi a layin ko ake tambaye shi ya taɓa yin rajista da hukuma ko bai yi ba. To idan ya yi rajista da hukuma, abin da doka ta ce, matsawar kayan rajista da hukumar ta ce fina-finai da ɗabi ta jihar Kano, to hukuma tana da hurumi da za ta bibiyi ayyukanka da tabbatar da cewa kayan aiki da yake akan tsari, kayan aiki da yake da ba zai ci karo da tarbiyya ko al'ada addinin Musulunci ba. Wannan doka ta ba wa hukumar tace fina-finai wannan dama, matsawar kayi rijista da ita to tana da hurumi. Shi yasa a baya akwai wata jaruma da ta je wata ƙasa, ta je ta yi abin da ake ganin cewa bai kamata ba, muka karɓi ƙorafe-ƙorafe a kanta, muka yi mata hukunci. Da yawa akwai wanda suka ringa cewa ai ba ma a Najeriya ta yi abin ba, ai ba ma a jihar Kano ta yi abin ba da sauransu. Amma mutane ba a ba su ilimin kullum cewa fa in dai har ka yi rijista da ita hukumar tace fina-finai, to tana mi akan ta bibi ayyukan ko a ina kake a faɗin duniya, ta tabbatar cewa wannan rijista da kai da ita ka yarda cewa kai ɗan kana ka yarda da ita. Sannan kuma za ka bi dokoki na addinin Musulunci, za ka bi dokoki na da suke kare mutunci na al'adar Malam Bahaushe, za kuma ka bi dokoki da suka kafa ita kanta a masana'antar ta Kannywood cewa za ka kiyaye mutuncinta.
To Malam Abdullahi, zan sake dawowa gare ka. Producer Nasir, faɗakarwa da nuna al'adun Hausa su ne kuka ce dalilan da ya sa Kuke waɗannan fina-finan, sai gashi ana zargin ku da karya ƙa'idoji da kuma ƙin yin biyayya ga wannan masana'anta. Kuna ganin hakan ba babbar illa bace ga sana'ar ku ta shirya fina-finai?
To, na farko ni abin da nake so mu gane, ita shi shirin fim da ake kallonsa sana'a ce, ba wa'azi ba ne, ba kuma faɗakarwa ba ne, magana ce ta sana'a ce wacce za a iya amfani da ita a faɗakar ko a wa'azantar. Amma sana'a ce wacce ake neman kuɗi da ita. Saboda haka mutane ne wasu suke cin albasa.
Saboda haka idan Sana'a ce, duk wasu abubuwa da suka karya, suka yi hannun riga da al'adun Hausa, saboda a ƙasar Hausa ake yi, za a iya yin su kenan?
A'a, ba magana haka ba ne. Ai aka ce sana'a ce, tana kuma da ƙa'idoji da ake yin ta. Wato ma'ana abin da nake so a gane shi ne, idan ka zo yin sana'ar, kama sa waɗannan al'adun da addinan da abubuwa irin waɗannan sun fi sawa ma fim ɗin ya karɓu a duniya. Saboda shi ne abin da za ka nuna wa mutane a duniya wanda ba su sani ba na al'adar Bahaushe har ma a iya karɓarsa. Wato in muka kalli abin ta fuskar kamar abin da ya shafi ɓata tarbiyya ko wani abu makamancin wannan, to ai shi da yake wannan magana sai ya tambayi Abba Almustapha. Abba Almustapha dai ɗan fim ne, su suke yin fina-finan nan, an san shi a ciki, babu wani abu wanda ba a yi da shi har kawo yanzu a harkar fim. Saboda haka in har yanzu ana ɓata abubuwa a harkar fim, da Abba Almustapha ake ɓatawa. In dai ana yi, kowa ya san har yanzu yana yin fina-finai. Don haka wannan kenan. Amma mu koma waccan maganar da na faɗa wacce ba da amsa a kanta cewa ana yin rijista a kan abin da ya shafi NBC. To kaga wannan ita kanta wannan magana tana gwada cewa, kamar yadda na faɗa tun farko, hukumar tace fina-finai tana buƙatar ita kanta a zaunar da ita, a koyar da ita abubuwa, domin har kakakinta zai fito ya ce 'yan fina-finai suna zuwa NBC su rijista da fina-finansu, wannan yana gwada cewa bai ma san me ake kira da NBC ba. Ai NBC ita platform ɗin da ke wa rijista. Ma'ana gidajen talabijin, gidajen rediyo da sauransu suke yin rijista da NBC. NBC tana monitoring ɗinsu. Ran da ta ga an sa wani abu wanda yake ya karya dokar ƙasa, za ka ga tana cin tararsu, tana rubuta musu takarda ta jan kunne, ana ma iya dakatar da gidan rediyo ko gidan talabijin. To wannan abun shi yasa muke faɗa, ita hukumar tace fina-finai ta Kano ita ma tana buƙata a zaunar da ita, a koyar da ita abubuwa da yawa. In dai har kakakinta zai iya fito ya gaya duniya cewa wai ana aje a kai fina-finai NBC a yi masa rijista, to akwai matsala. Ƙwarai da gaske dole irin waɗannan matsalolin su yi yawa. Shi sa na ce akwai yiwuwar wasu su garzaya kotu a nemi abin da ake cewa fassara, wato interpretation a kotu, cewa waɗannan abubuwan ya huruminsu yake, ya kamata a aiwatar da su. Kuma maganar tarbiyya da abubuwa zaɓi ne na mutum.
Wannan producer, kana nufin ita kanta hukumar wannan tace fina-finan nan bata fahimci yadda ayyukan nan yake ba ne, shi yasa ake samun kurakurai?
Ƙwarai da gaske bata fahimta ba. Duk wannan abun, bari in gaya miki gaskiyar magana, abin da mutane suke tunani. Ba ta ne ba ne don a gyara tarbiyya, ta ne don ta karɓi kuɗi.
Kuɗi daga wajen waya?
Akwai lokacin da je Hisba aka zauna aka tattauna aka yi wasu maganganu. Daga hannun producers kawai a zo, wato kuskuren da ake samu wanda ko gwamna da duk gwamnatin Kano tun daga baya zuwa yanzu, babban kuskuren da hukumar tace fina-finai take samu shine ana cewa ta tara kuɗi, ta tara kuɗi, ta tara revenue. In ba su cire maganar revenue daga hukumar tace fina-finai ba, duk shugaban da ya zo sai ya rigima da 'yan fim. A mai da kai kan ya za a gyara fim.
Amma director ka, producer, ka fito da wani abu da nake son na sani.
A mai da kai kan
Kana nufin ka ce mini duka waɗannan fina-finan da kuke yi da irin maƙudan kuɗin da kuke samu, hukumar nan ba ta samun komai daga ɓangaren ku?
A'a, shi na ai na gaya miki saboda ana biyan ta kuɗi. Idan rashin biyan kuɗin ya ƙasa, to sai ta tada rigima. Ko da dokar ƙasa sai ta karya don dai a ci gaba da kawo mata kuɗi. Kamar yadda na gaya miki, lauyoyi sun faɗa abin da ya shafi yanzu ta je tana za a yi doka kan abin da ya shafi intanet.
A hukumar tace fina-finai. Kuma wannan abin lauyoyi sun faɗi cewa exclusive legislation ne. National Assembly, wato majalisar dokoki ta ƙasa, ita take da haƙƙin abin da ya shafi ta yi doka akan intanet. Amma jiha tana so ta yi saboda fina-finai sun koma intanet da kuma harkar broadcast wanda ba su da hurumi kwata-kwata. To abin da ya kamata su mai da kai a kai shi ne su ajiye maganan neman kuɗi. A duniya zamani ya zo yanzu harkar sansarin ba zai iya ba wa gwamnati kuɗi ba. Su mai da kai kan abin da ya shafi wato kamar in za a fita shooting su sa ƙa'idoji a kai, abin da ya shafi a yadda za su yi regulating. Yanzu misali kamar akwai 'yan downloading. 'Yan downloading kamar shaguna suka kafa a cikin jiha suke yi. Hukumar tace fina-finai tana da dama ta ce ku biya ni revenue. Tana da dama ta ce duk wanda ya zo ya yaɗa fim ɗin da ike ya saɓa da ƙa'idoji na zan hukunta saboda kanti ya kafa a jihar ka. Amma wanda ya je ɗauki fim ya na broadcast ya kai shi intanet ko ya kai shi gidajen talabijin ko ya kai shi gidajen rediyo, za ki ga gidajen rediyo ana yin drama ta rediyo. Su ma sai a ce sai an kawo su an tace su kuma tace fina-finai ba su da hurumi a wannan. Kuma in aka ce wannan doka ce, Najeriya da ko'ina a duniya ba za ta ci gaba sai kowa ya yi haƙuri ya bi doka. Ko ta maka daɗi ko ba ta maka daɗi ba, in aka yi haƙuri aka bi ta, to shine za a sami gyaran da ake tunani. Amma kai kana hukuma, kana so sai ka karya dokar ƙasa, ka kare taka ta jiha. Alhali kundin tsarin mulkin ƙasa ya gaya maka cewa in kai doka ta saɓa da ta ƙasa, to taka dokar ba za ta yi aiki ba. An je a jihar Legas, bari in sauka, an je a jihar Legas an kafa hukumar tace fina-finai.
Producer, idan na fahimce ka, producer.
'Yan fim na jihar Legas suka je kotu har Supreme Court aka je, sai da Supreme Court ta yi hukuncin cewa hukuma jiha ba ta da iko, ba ta da dama ta hana mutumin da yake da rijista ko ya rijista da hukumar tace fina-finai ta ƙasa. Tun ana ma yin feature films kenan. Ballantana kuma yanzu an shiga hurumi ne na maganar broadcast. Saboda haka akwai hanyoyi da za a canja, akwai hanyoyi da yawa da za a wato gyara abubuwan nan in kowa ya haƙura ya bi doka, ya rage son kai a ciki.
Idan na fahimce ka, producer, a cikin bayananka kamar kana nufin cewa wannan mataki da hukumar tace fina-finan jihar Kano ta ɗauka ba shi da alaƙa da doka, kawai wata siyasa ce da neman kuɗi da take yi.
Gaskiya ne, neman kuɗi ne. Su sun sani, sun san ba a dokan Najeriya ba su da hurumi. Saboda magana ce ta broadcast, magana ce ta intanet da sauransu. Ita kanta ƙasa fama take ya za a yi ta controlling waɗannan abubuwa. Amma ni na yadda in mutum ya zo ya ce fim zai yi feature film, zai kai sinima a jiha ko zai buga shi a CD a sai da shi lokacin ana yin CD. Saboda kanti ne ka kafa kake sai da shi, physical abu ne ake gani. Zai iya yiwuwa hukumar tace fina-finai ta jiha tana da hurumi. Amma duk da fa an taɓa yin wannan shari'ar tun ana yin ma feature film a jihar Legas har Supreme Court sai da ta yanke hukunci cewa ba su da hurumi saboda akwai doka ta ƙasa wacce ta shafi wannan abin. Don haka ni kiran da nake shi ne hukumar tace fina-finai ta yi haƙuri ta kalli doka, ta zauna da 'yan fim a gaya za a yi a iya yin waɗannan abubuwan ba tare da an karya dokar ƙasa ba. Ai abin da nake so mutane su gane, 'yan fim ɗin nan da suke yin fina-finai Hausawa ne su, Musulmi ne su, duk waɗannan abubuwan duk abin da kake ji kana da shi na abin da ya shafi Bahaushe, ɗan fim ɗin shi ma yana da shi. In ka je cikin 'yan fim ɗin za ka tarar akwai rigingimu da saɓani tsakaninsu na yadda wasu suke ganin cewa ga yanda ya kamata shi kansa a yi fim ɗin. Wasu suna yin wasu abubuwa. Yanzu misali zan baki, a waɗannan da abin da ake ta magana akai akwai waƙoƙi da aka yi waɗanda za ka gansu ga su nan mata sun matsa jikinsu da sauransu. Hukumar tace fina-finai ba ta je ta yi attacking ɗinsu ba. Saboda zuwa ake a sa su a intanet babu wani ƙaidi ba wani tsari a kai. Amma ba ta yi magana a kai ba. Sai ta zo sai ta targeting ɗin wato waɗannan mutanen waɗanda ana iya ganin su, don haka bari a zo a dakatar. Kuma wasu ma da yawa in ka je social media kana dudduba za ka ga wasu suna cewa duk fina-finan nan saboda Abba El-Mustapha baya ciki ne.
Shi yasa aka dakatar da su.
To yanzu ina son na ji me kuke jira ku ga wannan hukumar ta yi, tunda kun nuna cewa duka waɗannan abubuwan matakan ta ɗauka ba ƙorafin ba huruminta ba ne. Menene kuke son ku ga an yi domin a samu a warware maslahan cikin maslaha?
To gaskiya muna so a zauna a fahimci juna kamar yadda an fara zama. Mun je mun zauna da shi, kuma duk wannan abin da kike gani muna da kyakkyawa alaƙa da fahimta a tsakaninmu da shi shugaban hukumar tace fina-finai.
Mm.
Muna da wannan alaƙar. An zauna a ranar Litinin da ta wuce, lokacin da aka bayan an fada wannan sanarwa, an je an zauna da shi, an tattauna da shi kuma an fahimci juna. Shi kansa ya gane cewa akwai inda ake da wato an samu naƙasu, har ma ya ce to shi kenan ya ƙara sati ɗaya kuma a dawo masa a sake zama da a zauna kuma a fitar da mafita. Kuma wannan mafitar za a zauna a yau ɗin nan Alhamis ne. Wannan ina jin ma bayan mun gama wannan shirin, daga nan kuma za mu je za a sake zama da shi.
Mhm.
Banda wannan rasuwar da aka kin san shugaban masu shirya fina-finai na ƙasa ne gaba ɗaya ya rasu a Zaria kuma abin.
Haka.
Saboda haka da yawa wasu sun tafi can.
Haka, Allah ya ji ƙanshi da rahama.
To ba mu sani ba, amin amin, ba mu sani ba ko zaman zai iya yiwuwa ko ba zai yiwu ba. Amma akwai kyakkyawar fahimta ta za a zauna ɗin, za a tattauna. Abin da mu ya dame mu kuma muke so shine hukumar tace fina-finai ta gane cewa akwai dokoki na ƙasa, banda dokokinta na jiha, kada ta je ta shiga hurumin da ba nata ba.
Mm.
Kamar yadda misali a iya harkar cikin gida ana zama, ana nuna wa masu shirya fina-finai cewa duk wanda zai yi fim ya ji tsoron Allah, ya yi fim wanda in ya tashi a ranar lahira Allah zai iya iƙirari da cewa ya yi fim wanda yake abin alfahari ga addininsa da al'adarsa da komai nasa. Akwai mutanen da suna nan suna yin fina-finai amma ba za ka taɓa ɗauko wani abu na illa nasu ba.
Amma producer ka ce kana ganin ana bin Amma producer, ai kai da kanka ka bayyana cewa kasuwanci ne ake yi.
Na'am, ina
Kana ganin ana bin irin waɗannan kiraye-kirayen da ake wa mutane cewa su ji tsoron Allah, duk abin da za su yi su yi shi wanda za su iya kare kansu a gaban Ubangiji?
Eh mana, ai da na ce kasuwanci, ni ina miki magana cewa da ake cewa wai fim wa'azi ne ko faɗakarwa ne ko kaza ne. Fim sana'a ce. Ba wai zallan wannan abun ba ne, amma abin da ya sa na ce miki a ji tsoron Allah, saboda ko da yadi kake kasawa kake sayarwa, in baka sa tsoron Allah a ciki ba za ka iya saɓa masa.
Mm.
Ko me ka yi, in ka ga dama za ka iya saɓa Allah a ciki, in ka ga dama kuma za ka iya bin Allah a cikinsa. Saboda haka in misali sana'arka ta shafi wani abu wanda zai iya gurɓata wani, ya kamata ka gane cewa kar kai wannan abun. Dan kawai kana taƙama kana sana'a. Ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah saboda duniyan nan ai za ta ƙare. In ma a duniya wata hukuma ba ta tuhume ka ba ko wani bai ce maka ko wani malami bai maka wa'azi ba, za ka je gaban Allah kuma sai ka yi bayanin nan.
Haka.
Dole ba za ba da abin da kai sai ka je kai bayanin cewa me yasa ka yi shi, in ba ka yi a duniya ba, za ka yi a lahira. Saboda haka ya kamata kowa ya gane wannan. Shi ne abin da nake nufi.
Malam Abdullahi, kana tare da ni?
Ina tare.
Yawa, producer ya ce duka waɗannan zarge-zargen da kuke yi ana karya doka, ana yin wasu abubuwa da ba su dace ba a wannan masana'anta da shugaban wannan hukumar ake yi. Me za ka iya cewa?
To alhamdulillah na ji daɗi.
Me dokar bacci ne ya bige da gyangyaɗi?
To a farko dai ma zan so in mai gyara guda uku a maganar da ya yi. Na farko, babu inda na ce ana zuwa a yi rijista da NBC, domin ni ɗalibin jarida ne, na san aikin hukumar NBC. Ni dai na ta yi mai tambaya akan cewa suna kai wa National Film Sanso, suna tace masu, tunda sun ce wasu abubuwan abin da ya shafi dokar ƙasa da kuma na san amsar ba sa yawa, domin muna da wannan ƙorafe-ƙorafen. Da yawa daga cikin su waɗanda suke ƙorafin cewa ba za su yi biyayya ga ita hukumar tace fina-finai ba, to National Film Censor din ma ba sa yi, sun fi son kawai su je su yi gaban kansu saki fim, wanda shine yanzu dalilin da ya kawo wannan abin. Sannan magana ta biyu, magana da ya cewa ɓata tarbiyya. Mu ba ma mu taɓa karɓar wani ƙorafi akan cewa 'yan masana'antar Kannywood suna ɓata tarbiyya ba, amma shi gashi yanzu yana so ya faɗi ko dan maybe yana so ya sauya akalan labarin ne, ya ce hukumar fina-finai ta ce ana ɓata tarbiyya. Mu ba ma a taɓa kawo mana ƙarar cewa masana'antar Kannywood suna ɓata ba. Mu dai ƙorafin da muka fi yawan karɓa Shine abin da ya shafi wani sa'in kalamai ko shiga da ake yi. Wannan shine abin da yake a teburin mu, amma ba mu taɓa samun ƙorafin cewa wai 'yan masana'antar Kannywood suna ɓata tarbiyya ba. Ba mu da wannan ƙorafin gaskiya, ba mu taɓa samun shi ba. Amma ban sani ba ko shi ana kawo masa wannan ƙorafin. Sai kuma abu na uku da yake yin magana a kan shi, ai shi kowa ya san cewa shi shugaban hukumar tace fina-finai Alhaji Abba Almustapha, ai da shi duka fina-finan da ake yi da shi ake. Kuma kamar yadda na faɗi, fina-finai sun fi guda 100 da ake yi a cikin masana'antar Kannywood ɗin nan. Ai ba gaba ɗaya aka ce ba su yi. Waɗannan da aka zayyano su ma matsalarsu ai shine kawai cewa ba sa kawo fina-finan ana duba musu, sai su je su yi gaban kansu, wanda yanzu ake so a dawo kan doka, a dawo dokar da ta kafa hukumar, ya zanto cewa suna kawowa ana duba. Duk da wasu da yawansu suna kawowa, wasu dalilai ne da ba mu san su ba har yanzu yasa suka daina kawowa. Sannan magana da yake ta kuɗin rabano, wai ana neman kuɗin rabano, ai ni sai ban dariya yayana, inda kuɗi ake nema na rabano da yake faɗi, ai da ba za ta kawo da haka ba, saboda Alhaji Abba Almustapha ya dan masana'antar Kannywood ne, kuma da yawa masu fina-finan nan abokanan shi ne. Kaga idan magana rabano ce, ai ba za ma ta kai ga asali ba, sai su yi abinsu a cikin ɗaki su kashe su rufe. Ni ma da nake jami'in hukumar ta yau kaga ba zan sani ba. To amma menene magana ce yake ta gyara, ya za a yi nauyin da Allah ya ɗora masa na ya kawo tsafta a ita wannan masana'antar, ya tabbatar da ci gaban masana'antar, ya zamto cewa fim ɗin nan na Kannywood ya zamto cewa duk duniya za a je a kalle shi a yaba da irin aikin da zakakuran furodusoshinmu da marubutanmu da su kansu ƙungiyar jaruman suka yi a yaba musu, ya zamto cewa irin National Oscar, World Oscar Award ɗin nan da ake badawa, ya zamto cewa su ma ana ganin su a ciki. Domin samtari wani sa irin tsaftar irin waɗannan fina-finan da yake sakawa ake kirawo jarumai a karrama su, kamar yadda muke gani a Nollywood da wannan. Kullum Alhaji Abba Almustapha muna hira da shi, ya ce wannan abin yana ci masa tuwo a ƙwarya. Wai yaushe ne masana'antar Kannywood su ma a duniya za a ringa ganin a duk shekara idan ana ba da irin wannan award ɗin a ringa ganin mutanenmu ana kira wasu ana ba su, wanda kuma hakan ba zai yiwu ba sai da irin kawo irin waɗannan fina-finai wannan hukuma ana tace su, ana tabbatar da ingancin su yadda duk duniya idan aka je. Wani sa'in ba fa tacewa ba fa wai magana ce ta wai shiga da aka yi ko ba, ita kanta kyamarar da aka yi amfani ita ko gurin da aka yi amfani, hukuma tana ba da recommendation cewa ya kamata guri kaza a ce kaza kuka yi, ya kamata guri kaza a ce kaza kuka yi, domin me? Dan dai ya zanto cewa ita masana'antar ta haɓaka, aikin da aka yi na fim ɗin ya zanto an yi aiki mai inganci wanda duk duniya idan aka gani za a ce su ma fa yanzu masana'antar Kano sun shigo duniya, za a iya gaja kwanji da su kamar yadda shawaran masana'antu na duniya na shirya fina-finai suke. Amma ba magana wani rabano ba ce ba, kuma ba wani korafi da muka taɓa karɓa. Ina daɗa jaddada wa duniya sani tun daga lokacin da Abba Almustapha ya zo da aka taɓa kawo mana cewa wai masana'antar Kano suna ɓata tarbiyya, ba sa ɓata tarbiyya, don mu ba a taɓa kawo mana ba. Amma shi da yake magana ta yau an kawo mace, ya kamata ya mana bayani mu ji su waye suka kawo masa wannan korafin. Mu dai magana muke ta doka, ya kamata su bi doka su kawo fina-finansu kamar yadda aka saba yi a baya, a tantance wa'annan fina-finan kafin su je ga idanuwan al'umma, su kawo fina-finansu a yi musu gyararraki, a ba su shaida ta inganci cewa wannan fim ɗin ya kamata a gan shi a ko'ina a faɗin duniya. Wannan shine maganar da Alhaji Abba Almustapha ke, kuma da yawa wanda suke wannan korafin suna ganin kamar cewa doka bata isa ba, ko kuma su sun kai wani mataki da cewa a su ba za su bi doka ba, saboda haka yasa suke yin wannan hayaniya, wanda kuma haka ba zai ciyar da masana'antar gaba ba, haka kuma ba zai taimaki masana'antar ba, domin me haka ɗin da za su ba da gudunmawa ina ganin shine zai kawo ci gaba a masana'antar.
To, madalla, kafin mu yi sallama, producer, shin a shirye kuke ku ɗauki gyara domin wannan tafiyar ta yi kyau? Duba da bayanan da jami'in hukumar fina-finai ya yi?
To, ka san mutane sukan ta faɗan maganganunsu kawai saboda suna so su kare kansu. Ina ga ba abu ba ne wanda za mu zauna mu ta jayayya a kai, amma gaba ɗayanmu kamar yadda na faɗa tun a baya, da mu da su akwai buƙatar gaba ɗaya mu ƙoƙari mu karɓi gyara. Duk wanda ya san ya yi ba daidai ba, misali akwai dokokin ƙasa. In hukumar tace fina-finai ta zauna ta yi tunani, shin abin da take yi ya saɓa dokar Najeriya ko bai saɓa dokar Najeriya ba? Masu yin shirya fina-finai su ma su zauna su kalli cewa abin da hukumar tace fina-finai take yi ya saɓa doka ko bai saɓa doka ba, daidai ne ko ba daidai ba ne. Shin me za ka yi kai daga ɓangarenka A matsayinka na ɗan fim ka gyara abin da kake gani shine kuskure. Kowa ya karɓi gyaran nan. Kaga yanzu yanzun nan ya magana cewa ba a karɓar ƙorafi, ba a ce ana ɓata tarbiyya ba, amma ya magana cewa Abba Almustapha so yake ya kawo gyara, ya kawo tsafta. Shi ma ɗan fim ne, kamar yadda na faɗa. In gyara da tsafta, in masana'antar ba a gyara take ba, ba ta da tsafta a idanun gwamnati, shi ba za a naɗa shi ya shugabanci wannan hukumar ba. Lokacin Ibrahim Shekarau, ai zuwa aka ɗauko malamin addini, Malam Abubakar Rabo, aka shugabantar da shi a hukumar saboda tunanin cewa so ake a gyara a lokacin. Amma yanzu ana ɗaukar hukumar ne a bawa 'yan fim saboda ana jin cewa suna iya ba da gudunmuwar da ta kamata. Da su ake tunanin za a iya yin duk abin da ya kamata. Shi yasa ake ɗauka a ce an bayar. Da haka ni ina mamakin kullum in ji daga kamar irin ɓangaren su kullum suna cewa a yi gyara, a yi tsafta, alhali kuma ana zargin ku da aikata abubuwa na karya dokokin ƙasa waɗanda ba daidai ba ne su. Da haka wannan gyara ne wanda ya shafi kowa a cikinmu, da ita hukumar ta ji tsoron Allah, kar ta zalunci wani. Dan wai kana tunanin cewa a'a, ɗan fim ana yi masa wani kallo, ka ce bari ka zalunce shi, ka sani akwai lahira tana nan. Lahira tana nan, ga dokokin nan ai an tanade su. Dan wai kana ganin mutum kamar ba wai wani abu ba ne, ko ana masa kallon cewa shi bai da tarbiyya ko bai da kaza, sai kai tunanin ta ko ina in ka zo kai masa hawan ƙawara, to ai wanda zai hukunci a ranar lahira shi masanin gaibu ne. Ba ruwansa da wani magana kai abin da zaka ce kaza, wani abu zai ya san zuciyar kowa kuma ya san me kowa yake iya aikata. Ba za ka iya blackmailing ɗin wani a ranar lahira ba. In muka sa wannan abin a cikin zuciyarmu za mu iya gyara komai.
Haka Yawa a gurguje, Malam Abdullahi Sani Suleiman, rashin horo da sanin harkar fim da shiga harkar fim kai tsaye ana ganin yana da nasaba da kurakuran nan da ku kuke kukan cewa ana tafkawa a masana'antar nan ta Kannywood. Ta yaya za ku tunkari wannan matsala domin a samu a magance ta?
To alhamdulillahi, kamar yadda kika tambaye ni da dai shi yayi wata magana da ya kamata in dan ba shi amsa. Na ji yana cewa a lokacin farko da
Mu je kai tsaye kawai, mu je kai tsaye kawai ga wannan don ba mu da lokaci.
Eh, to yanzu dai shi yayi magana kamar cewa na ga kamar yana nuna cewa ita hukumar ma bai cancanta a kawo dan cikin ta ba kenan ya shugabance ta. To na tabbata gwamnatin Kano da kyakkyawan niyya ta yi, saboda ai kamar abin da Bahaushe yake faɗin cewa da ɗan gari akan ci gari. Ba yadda za a yi ka ce kana so ka kawo gyara a wani guri da kake tunanin cewa ya kamata a gyara, sai ka je ka ɗauko wani wanda ba a cikin gurin yake ba ka ce ya gyara, to me ya sani ma a gurin? Ni ina ganin cewa babban makasudi na
To kamar Malam Abdullahi ya samu matsala da network ɗin shi. Kuma ina ganin idan dai har ba ya sake dawowa ba nan da 'yan wasu daƙiƙoƙi da haka za mu kammala wannan shirin. Daga nan sashin Hausa na DW, Binta Aliyu Zurmi da na kasance da ku nake ma malaman da suka kasance da mu, Malam Abdullahi Sani Suleiman, kakakin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, da kuma producer Nasir S. Gwangwazo, shugaban ƙungiyar marubuta a masana'antar Kannywood, godiya da kuka kasance da mu gabaki ɗaya. Da haka za mu kammala, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.